Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga White.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin, shirin Labarina, shirin da har kullum yake kawo muku labarurruka da suka shafi cakwakiya, cin amana, yaudara, duka dai a cikin kalmar nan ƙwaya ɗaya tak, soyayya. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu karanto muku saƙonnin da kuka aiko kan shirin da ya gabata.
Saƙonmu na farko a wannan rana ya fito ne daga Imran Imran, inda ya ce, "Salam, fatan alkhairi a gare ku, ni dai shawara ta anan shine in ta fito dan Allah ka aure ta." Jamila Mas'ud ta ce, "Kai, masha Allah Abdul, banda surutu kuma har da sharri. Gaskiya Zainab kina da haƙuri." To fa mai labari, zaɓin iyaye babu kamar shi, amma kana da daman auren biyu. Nafisa Yusuf daga Saudiya ta ce, "Fatan alkhairi a gare ku, Anti Zee, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara basira." Khadija S. Umar ta ce, "Ni shawara ta anan shine, ka aure su su biyu in har za ka iya adalci a tsakaninsu. Ka je wa da iyayenka da magana, ka kuma nemi zaɓin Allah." Maraƙisiya Rufa'i cewa ta yi, "Salam ɗan uwa, haka ne, amma ya kamata ka yi wa iyayenka biyayya kuma ka ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Sai ka ga idan ita ce alkhairi, sai ka ga Allah ya mallaka muku junanku. Allah ya yi jagora. Anti Zainab da Abdallah, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Amma dan Allah ka rage tsokana, don mu ma in soyayya ta cafke mana kai za mu yi dariya sosai." Bashariya Maman Nani ta ce, "Salam, ina yi muku fatan alkhairi. A gaskiya ya kamata ka fito ka gaya mata gaskiyar abin da iyayenka suka yanke hukunci, kuma ka yi addu'ar zaɓin Allah ya yi muku zaɓin alkhairi. Anti Zainab da mai surutu, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya tsare mana ku, amin." Safa Abdulaziz cewa ta yi, "Salam, ni dai a gani na ka aure su dukkaninsu idan za ka iya adalci a tsakaninsu. Amma dai ita da ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta don bata san yadda Allah ya tsara mata ba, kai ma ka amshi zaɓin iyayenka. Wataƙila alkhairi ne, don wani lokacin abin da muke so ba alkhairi ba ne a gare mu, shi yasa Allah yake mana zaɓi wanda ya fi shi alkhairi, amma ku riƙe addu'a don ita ce makaminmu a koda yaushe. Anti Zainab da Abdul, ina miƙo fatan alkhairi, Allah ya sa ku fa haka." Fatima Ummi Abdallah cewa ta yi, "Gaskiya to yanzu dai kar ka yi saurin yanke hukunci da gaggawa, ka bari ka ga yadda suka kare da mijinta tukunna, domin a lokacin ne babu wanda zai maka shamaki da ita, kuma wanda iyayenka suka zaba maka ai ba su ce dole ba ko?" Sakonmu na ƙarshe ya fito daga Umma Atiku, inda ta ce, "Kai kai kai Anti Zee, gara da kika kori Abdul sarkin surutu. Gaskiya Allah ya bar mana ku, kuna yi muna jin daɗi, Allah ya bar mu tare. Allah ya ƙara basira mai amfani, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha. Wayyo Allah sarki, ka aure su gaba ɗaya. Allah na tare da kai insha Allah, kuma Allah zai baku abin da kuke so insha Allah. Soyayya ruwan zuma haka take, kar ka ƙi ta dan Allah, ka so ta kuma ka aure ta, ku more wa soyayyar ku."
To madalla, yau ma muna ɗauke da wani labarin wata baiwar Allah wacce ta aiko mana da labarinta, kuma tana cikin wani yanayi. Ya kamata mu ba ta shawara da gudu don kada ta yanke hukuncin da ƙila maybe ba shi ya dace ta yi ba. Kamar yadda kuka sani, har ila yau muna nan muna dakon saƙonninku, musamman na labarurrukanku da suka faru da ku a ɓangaren soyayya. Ka zo ka ba mu labarinka, mu kuma jama'a su sai su ba da shawara akan abin da za ka yi domin ya zamo mai mafita a gare ka. Wannan namba ce fa, ta nan za ka iya turo mana da saƙonni, ka ba da shawara, ko ma ka turo ta WhatsApp, ta voice note, domin me mu samu labarin ka kai tsaye idan kuma kana buƙata. Eh, mu ma muna fatan hakan, muna so ka yi tattaki ka zo ƙafa da ƙafa zuwa wannan gida. Ka zo gidan nan mu baka guri ka sambaɗa mana labarinka da bakinka, jama'a kuma sai su ba da shawara. Kaga ai abu masu yafi armashi ko? Masauraro, kafin mu shiga labarin, mu ɗan je mu A yi magana, amma ina, yau kusan kwanaki 20 bai yi min maganar ba, bai kuma turo kowa ba daga manyansa. Ni kuma na yanke shawarar in har wata ya cika bai turo ba, na haƙura da shi. Amma dan Allah ‘yan uwa, mai ya kamata na yi? Ku bani shawara. Dawowa cikin wannan ƙayataccen shirin. Ya kuka ji labarin? Yau kuma kun ji ta inda aka bullo. Wai da Allah masu sauraro in tambaye ku, wai me yasa wai yanzu zamanin nan ake yawancin amana ne a rayuwa? A ci amana, a yi yau, kuma ba wai ga iya wajen ba fa, ba wai ga iya soyayyar da ake yi ta yanzu ma, ni da nake ganin ma soyayyar ma ƙarya ce ba. Kila ka ga yanzu rayuwa ka duba dai, ka ga mutum an kirawo shi haka fa. Wani in gaya muku wani labarinsa na gaya muku tun a zamanin acaɓa, ina gaya muku ya ringa kiran, ya kirawo budurwarsa, ya ce, "Hello," ya ce, "Baby, are you okay?" Ta ce, "Yes, ina normal nake." Ta ce kawai sai ta ce masa, sai yake ce mata, "Me kika ci yau, ko me za ki ci yanzu?" Sai ta ce, "Wallahi kaga, wallahi garau garau za mu ci wallahi a gida." Ce, "Ita kaɗai kuma ba wani ingredient haka, ba wani abubuwa a cikin da za su ɗan ƙara mata armashi?" Sai ta ce, "Eh wallahi ka san abin sai a hankula." Ce, "No, no, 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 kar ki damu, ni da kaina bari in samo miki wani abu da za ki ƙara a ciki domin ki farin ciki." Fu ya tashi yawo a caɓa ya je, ina gaya muku, ya je ina irin makamakan kifayen nan da ake saidawa irin bakin hanyar nan, masu daga kallon su ma kai ka san za su yi daɗi. Kawai na gaya muku ya ɗauka ya tafi ya cika mata leda da su ya kai mata. Ya kai mata, ta ce, "So ai kar ka damu, kawai bari fito mana da abincin ko da zaure ne sai mu ci ko?" Ya ce, "A kar ki damu, kawai just ki ci kawai, zan ɗan taya ki dai hira." A gabansa na gaya muku ya ringa haɗiyar ya makwat, zukul, rakat, haka ya ringa haɗiyar yawu ya ta gama cin abincin nan. Ashe gayan nan, ina gaya muku, gaba ɗaya kuna caɓan nan ya tattare ya je siya mata kifin nan. Amma the way the time na gaya muku da aka yi auren nan, la kun san me ya faru? Da aka shiga cikin gidan nan, abin da ya faru ne ya ɗaure mata kai. Kawai sai ya shigo ce, "Uwar gida, yau fa ba labari. Ga ɗan shinkafan nan a dafa dai ko ba wake a ɗan ganganda ya dai mai da yaji ma ya ishe mu, ai kin san me ake cewa, me Bahaushe ce." Kawai tana karɓa kawai sai ta ce, "Alƙur'an ba zai yi ba. Ya za ka nuna min jin daɗi a waje, ka nuna min kawai ka ce wani in ci wani wannan gaskiya dai at least dai ka ɗan ƙaro wani abu dai na daɗi haka da waye, irin ɗan kifi haka da waye." Ya ce, "A ba zai wata ce to wallahi ba ka isa ba." Yes. To kun ga anan gurin me zai nuna a rayuwa? Kar ka nuna kai mai son taimakawa ne at once, kai mai son kawai a ji daɗi, a ji daɗi kullum kullum, ka nuna mace kai kana da shi, kana da waye, at the end kuma ka zo ka nuna mata baka da shi. So a rayuwa a yi shi komai saffa saffa. Ko kuma sauraro, ai na san na faɗi daidai ko? To kuma ban faɗi daidai ba dai a gyara mu. A nan dai muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. So muna nan muna dakon saƙonninku. Ga duk wanda ya ji wannan labari ya yi ƙoƙari ya turo muna shawarar sa domin baiwa Allah nan ta samu mafita. Ni ne Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake ce muku in ni dai na yi.